Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana sauraron tashar Kibla FM wadda take ƙasar Amerika. A yau za mu tattauna da babban malami wanda aka fi sani da Muhammad Tahir Adamu, wanda yake a ƙasar Najeriya, babban lakcara ne a Jami'ar Bayero wadda take jihar Kano. Shi abin da yake koyarwa a jami'a yaren Hausa da kuma al'adu na ƙasar Hausa. Yanzu kai tsaye za mu ji menene yaren Hausa ko menene al'adu na ƙasar Hausa, kamar irin su tsafe-tsafe, bokanci, kamar irin su bori. Menene gaskiyar zance? Wannan yana daga cikin al'adun ƙasar Hausa? In yana daga cikin al'adun ƙasar Hausa, a ina ko kuma ya ake yin sa? Kamar irin bori, ya ake bori, ko meye mahallinsa? Kamar irin bokanci, ya ake bokanci, meye mahallinsa? Ka in cika ku da surutu, kai tsaye za ku ji daga bakinsa. Dakta, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To dakta, kamar yadda aka na gabatar yanzu a taƙaice, menene yaren Hausa kai tsaye kafin mu shiga al'ada Hausa?
Hausa harshe ne da Hausawa suke magana da shi. Kamar yadda duk ragowar harsuna na duniya suke, haka harshen Hausa yake. Kamar harshen Larabci, kamar harshen Turanci, kamar harshen Swahili, kamar harshen Faransanci, kamar harshen Jamusanci da ragowarsu. A nan kuma Najeriya kamar harshen Yarbanci da harshen Ibo da kuma ragowar harsuna da Barbarci da Fulatanci, dukkaninsu. To haka waɗanda suke magana da wannan harshe su ake cewa Hausawa, kuma su suna zaune ne a yankin da ike ƙasar Hausa. Ya faro tun daga cikin can Doso a cikin ƙasar Nijar, sai da ya je iyaka da ƙasar Haɗeja, iyakanmu da ƙasar Borno. To wannan shi ake cewa Hausa. Ya haɗa da Zazzau da Katsina da Zamfara da Sokoto da Kano da wani yanki na cikin Jigawa. Wannan ita ce ƙasar Hausa. Sannan kuma da cikin wato ƙasar Nijar. Da ƙasar a haɗe take, zuwan turawan mulkin mallaka da suka ci mu da yaƙi, sai turawan Ingila suka ɗauki wannan ɓangaren, turawan Faransa suka ɗauki wancan ɓangaren. To shine aka samu rabayya tsakanin ƙasarmu da ta Nijar, amma da ƙasar Hausa ce duk a haɗe ake.
To, dakta, muna godiya. Kamar yadda masu sauraro suka sani, ya faɗa mana menene Hausa da kuma yadda Hausa ya yaɗu da ƙasashen da Hausa ya shiga. Da yanzu Hausa ta yi nisa, ta yaɗa duniya gaba ɗaya. To dakta, menene al'ada daga cikin yaren Hausa kamar irin yadda na yi shimfiɗa a farko?
Al'ada shine harkokin rayuwar kowane ɗan adam. Don haka kowace ƙabila, kowane yare, kowane harshe suna da al'adunsu. Abin da suke rayuwa a kansa shi ake ce masa al'ada. Abin da suka saba yi, wanda ya haɗa da zamantakewarsu da auratayyarsu da cinike-cinikensu da sana'o'insu da gine-ginensu da abincinsu da gidajensu da yanayin mu'amalarsu da ragowar mutane da bukukuwansu da sarautarsu da yaƙe-yaƙensu da dabbobinsu, da waɗannan su ake cewa al'ada. Abin da ta shafi rayuwar ɗan adam tun daga lokacin da aka fara neman aure har izuwa ran da za a kai shi kabari. To duk abin da yake a wannan tsakani shi ake cewa al'ada. Dan in ko ba al'ada ba ne, baya cikin waɗannan. Don haka abin da suka saba, za ka ga wannan abu in ka je a wani yaren abin da ake yi daban, ya saba. Alal misali, in muka ɗauki abinci, Bahaushe abincinsa shine kunu da koko na abin sha kenan da fura, sai ɗan wake da su dambu da ire-irensa, sai tuwo. To in ka je wani yaren ba za ka samu wannan ba. Saboda haka sai ka su kuma suna cin teba, suna cin kamu, suna cin wani abu. To kaga al'ada mun saba da su. In ka zo sutura, yadda Bahaushe in ka gan shi za ka gan shi da babban riga da ya ciki da wando. Mace kuma tana da zani da riga da ɗan tofi da fatala, ɗan kwali kenan, sannan da murfin kai. To in ka je wata al'ada sai ya gansu kuma gwiwoyinsu a waje, matan rigunansa, dantsansa a waje. Shine al'adarsu, shine yarensu. To wannan in ka kuma gidaje, yadda Bahaushe yake nasa gida, ya yi gida, ya sa ɗan boto a sama ya rufe, ya yi danga. Yanzu kuma da ake gini, ya yi gini, ya yi soro, ya yi wani soron, ya yi tsakar gida, ya yi ɗakuna. Ɗakunan nan na mata ga su inda a jejjere, na maza ga shi, ba a haɗa namiji da mace ba. To in ka je wata al'ada sai ka ga su kuma gidajensu ba haka suke ba. To wannan shi ake cewa al'ada. Haka a wajen biki.
Bukukuwa, yadda Bahaushe yake tsarin bikinsa ya saba da na wani, kowa da al'adarsa da yake yi. Haka a wajen haihuwa, in an haihu yadda ake al'ada a Bahaushiyar al'ada ba daidai take da a Baturiya ba, ba daidai take a Balarabiyar al'ada ba, daidai take a Ibo ba, haka haka. To waɗannan su ake cewa al'ada. Rayuwar ɗan adam kacokan ita ce al'ada. To kuma ya shafi magani. Magunguna kuma shine cuta da magani. Cuta wato rashin lafiya. Su kansu cututtukan da Bahaushe yake yi, al'adarsa kuma ya saba da cututtukan da waɗansu suke yi. Sannan kuma magungunan da Bahaushe yake yi ya saba da magungunan da waɗansu suke yi. Don mu jike-jike ne na itatuwa da salala da wanka da silace da a dafa da a zuba a cikin koko ko kunu ko miya a sha, ko a sha a nono, ko a sha da kaza. In ka je wani al'adar sai ka ga su kuma ba haka suke gudanar da harkokin maganin su ba. To wannan shi ake cewa al'ada, kuma ita ce Bahaushe ya rayu a kai, kuma kowace ƙabila ta duniya da irin nata al'adar.
To, dakta, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To, dakta, kamar yadda kai magana al'ada, kamar yadda maganganu suke faruwa, ake magana a baya, ana magana bori. Bori yana daga cikin al'adun ƙasa Hausa, in yana daga cikin kuma ya ake yin bori ko menene bori?
Shi bori da can kafin bayyanar addinin Musulunci, a Bahaushiyar al'ada aljani shi aka ɗauka shine Ubangiji, shine Allah, shi ya halicci kowa, kuma shine ake bautawa, kuma shine yake ba da waraka, shi ke ba da cuta, shi ke ba da arziki, shi ke ba da talauci. Kamar dai yadda Allahn gaske yanzu bayan mun musulunta muka ɗauka, a duk abin da ya same ka Allah, duk abin da ka rasa Allah, Allah ne mai komai. To kafin Allahn gasken ya zo, a musulunci ya zo, ai aljanu aka ɗauka su ne alloli. To hanyar da ake bi wajen lallashin, kamar yanzu hanyar da zaka bi wajen saduwa da Allah shine ta hanya mai tsarki, ka yi alwala, ka yi nafilfili, ka yi karatu alkur'ani, ka yi sujjada, ka yi ta bambaɗanci, kana ta masa kiransa da sunayensa kyawawa, kana kiransa da addu'o'in da annabi ya yi da addu'o'in manya. Ta wannan hanyar ake samun Allah. To su kuma a can kafin wannan Allah na gaske ya bayyana, don haka hanyar da ake bi a samu Allah na aljani shine malamai a wannan lokacin su ne 'yan bori. To bori shine mu'amala da aljani ta hanyar neman yardarsu don su kawo waraka ko su kawo arziki ko su kawo biyan buƙata, shi ake cewa bori.
Kibla FM.
To, kamar yadda ka faɗi shi ake cewa bori, ya ake bori ko kuma ya ake salon mutum kawai yanzu yana tashi shi Bahaushe ya zama ɗan bori saboda yana so ya bauta wa Ubangijin Allah, kamar Ubangijin lokacin, kamar yadda kace aljani ake bauta, kai tsaye mutum ya ke zama ɗan bori ko ana bin wata ka'ida ta wata hanya wadda ake bi a yi bori, kuma ya me salon asalin shi ya ake borin, in mutum ya hau bori ko ɗan bori me ya ake gane mutum yana bori?
Ha, ai ko a yanzu bayan bayyanar musulunci ai ba kowa ne yake tafiya wajen Allah kai tsaye ba. Ai sai da malamai. Ai malamai su ne masu yi maka tarbiyya, su nuna maka Allah yadda yake. A ce maka ga yadda yake, ba a ganin sa, ba yana ji, yana gani, yana zance, ba da sifa, ba a duk a dora ka akan wannan, to ka zama musulmi. To amma kuma in ka tashi neman wata biyan buƙata bayan kai taka da kake iya daga hannu ka ce Allah kai mun kaza, Allah ka mun kaza, in wani abu ya tokare ai sai ka je wajen malamai, su kuma su za su janjanye waɗansu abubuwa ko waɗansu alkur'ani ko waɗansu sunayen Allah ko waɗansu ismai ko waɗansu abu. To yadda ake a yanzu ma, to a wancan lokacin ma ba haka kawai mutum in ya tashi sai ya zama ɗan bori ba, ba kowa yake zama ɗan bori ba. Wato abin da yasa ake yin bori abu biyu ne. A bahaushiyar al'ada kowa yana da aljani. Ni yanzu ina da aljani, kai ma kana da shi, ke ma kina da shi, kai ma kana da shi, kowa yana da shi. To aljanin nan da kowa yake da shi akwai fitinanne, akwai mai zaman lafiya. To idan rashin lafiya ta samu mutum, tun da aljanin za a je a yi masa bauta, za a ɗauka cewa aljanin nan sun hau jikin mutum, to za su fita ne su rabu da kai. To in aka yi abubuwan da aka yi ta hanyar bori suka fita suka rabu da kai, to an raba ku. Idan suka ce zama suka zo yi, to za ka zauna tare da aljanin, amma ba za su dinga cutar da kai ba. To wannan hanyar da ake bi a yi bori kenan. To su masana wannan harkar su ake cewa 'yan bori. Su suka san sunayen aljanin, su suka san yadda za, misali yanzu muna da kuturu, muna da maye, Muna da barahaza, muna da yar Fulani, muna da Malam Alhaji, duk a aljanin. Muna da nakada, muna da sarkin rafi, muna da kure, muna da arne, muna duka waɗannan a aljanin. To kowanne akwai aljaninsa. Idan kure ne aljanin mutum, to sai an yi kiɗan kure kuma an masa kirarin kure, kamar yadda zaka sa Allah a gaba kana masa kirari, wahdahu la sharika lahu, almu'izzu almuzillu alkaza kaza, kana ziga Allah ya saurare ka. To shi ma a bori in aka samu aljanin da za a yi wa, to sai a dinga yi masa kirarinsa. In kure ne a dinga yi masa kirarin kure, in maye ne a dinga yi masa kirarin maye, in kuturu ne a masa kirarin kuturu, in Malam Alhaji ne a masa kirarin Malam Alhaji, in barahaza ne a masa kirarin barahaza, haka haka haka. To ta wannan shi aljanin za a sami yaddarsa, sai ya sauka, sai ya nutsu, sai ya ce abin da idamuwa ne kaza ne, maganin cutar kuma kaza ne, a je a nemi darbejiya, ko a nemi kaza, ko a nemi kuka, ko a nemi aduwa, ko a nemi farar kaya, ko a nemi kaza cikin itatuwanmu, kuma a daka a hada da kanwa, ko a hada da kaza, ko a hada da kaza, ya dai faɗi sifar yadda ake son a yi maganin. In an gama kuma a bashi isha, ko a shafa mar a jiki, ko a yi mata turarensa, a ƙona a yi mata turare, ko a zuba a ruwa ya wanka, haka dai haka dai. To insha Allah in suka faɗi wannan, idan aka yi zai warke. Don haka ba kowa yake zama ɗan bori ba. In an zaunan maka da aljani a jikinka, to duk lokacin da aka kaɗa garayar wannan aljanin sai ka hau. In kuma korarsa aka yi baya jikinka, to ka dawo mutum cikakke wanda ba a tare kake da shi ba.
To, dakta, kamar yadda ka zo magana bori, akwai wani abu da ake cewa a bori girka, shi ya girkan nan take?
Shi ne abin da can ake yi, wato idan mutum ba shi da lafiya, aka tabbatar aljanu ne suka shiga jikinsa ko suka kama shi ko suke tare da shi. To idan ana so a tabbatar masa da su a kansa, sai a yi masa girka. Girka shine an girka aljani a kanka, kai kuma an girka ka, zaka iya mu'amala da aljani, zaka iya zama mai magani, zaka iya zama ɗan bori. Idan ko ba a girka ka ba, wato an sallami aljanin, to an raba ka da su kenan, ba za ka yi ba. Girka hanya ce ta zaunar da aljini a jikin mutum. Hanyar da ake yin girka shine za a samu fararen kaji da baƙaƙe biyu biyu, za a samu karamni tabarma fara saƙar kaba guda biyu, za a samu saƙi fari zani guda biyu, za a samu turare wanda aka tira da baba guda biyu. To ranar da za a yi wa mutum girka, za a tafi da shi can dawa a gindin bishiya ta tsamiya, a gidan tururuwa za a yi marwanka. To sai a taho da shi kansa a rufe, a zo da shi gidan da za a yi masa girkar, a zaunar da shi. To shi kenan sai a shiga masa kiɗa, kuma an jijjika sayoyi 100 ba ɗaya. To wannan sayoyin su zai dinga sha, kuma a nema kiɗa iri-iri, ai wannan kiɗa a kira wannan aljani bai hau ba, ai wannan kira a kira wannan aljani bai hau ba, ai wannan kira, har sai an zo kan aljanin da ya yi firgigit, ya suma, ya shiga wani turje-turje, yana faɗin waɗansu maganganu da ba a iya fahimta. To sai a ce wannan aljanin da aka kirawo shine aljaninsa. To shikenan sai a yi ƙoƙarin zaunar da wannan aljani a ka, sai a ɗaura masa wannan farin saƙi. Akwai abubuwa da akan yi da yawa, kuma in zai shiga ɗakin da baya zai shiga, in yana zaune kuma ba zai yi magana da kowa ba, ba zai sallah ba, ko musulmi ne ba zai sallah ba, ba zai kuma sai an kwana 3. Kuma in zai ci abinci a fefe ake zuba ya dinga ci da baki, ba zai ci da hannu ba, yadda dabbobi suke cin abinci haka ake. Sai a zuba abincin a fefe, sai ya dinga sa bakinsa yana gutsara da baki yake cin abinci. In zai sha ruwa kuma ba ɗauka da kofi yake ko da ƙoƙo ba, a ƙoƙon ake kawo ya tsoma bakinsa a ciki kamar yadda dabbobi suke sha, a haka zai waɗannan kwanakin. To in ranar da ya gama aka fito da shi, za a mayar da shi can gidan tururuwan nan a ƙarƙashin wannan bishiya, a yi mar wanka, a samo masa waɗannan kaya ya fito. To in ya hau borin ƙarshe ya jirge, to ya zama ɗan bori. Wannan shi ake cewa girka, an girka ka kenan. Amma in ba a girka mutum ba, to ba zai zama mai mu'amala da aljani ba, bai zama malami gangaran ba wanda za a dinga masa fatawa akan harkokin aljanu.
Kibla FM.
To dakta, kamar yadda ka faɗi haka, ka faɗi wannan maganar, menene da ya sa mutum ba a bashi ya ci da hannu ko ya sha da hannu dai sha da baki in ana girka?
Haka ka'idar take. Ai Ko a musulunci cewa aka yi in kana neman Allah sai ka yi azumi, ba za ka ci abinci da safe ba, ba za ka ci da rana ba, sai da daddare. Ai ka'idoji ne na addini, ai ka'idoji ne kawai wannan da aka ajiye. Idan kuma kai ka karya azuminka, to wannan ma idan kai ka karya girkar taka. Ko haji mutum zai tafi, an ce a ka'ida a musulunci ba zai yanke farce ba, ba zai yadda wani gashin sa ya fita ba ko na kansa ko kaza kaza, sai an gama haji. In ka bari aka yi, to sai ka ba da rago an zubar da jini saboda Allah. Kaga wannan Allah baya shan jini, amma ka'ida ce ya ajiye kawai, wanda zai bi ne ya bi ni akan haka. To su ma a can ka'idoji ne suka ajiye, wanda yadda zai borin nan yayi akan haka zai yi, wanda ba zai yi ba shikenan. Amma yanzu da wayewa ta zo, mutum ya ga cewa ba zai yi ba, in yi haka kamar yana yi wa wani Allah wani abu, sai mutane suka ce ba za su yi ba, mafiya yawa ba sa yi kuma, amma ba za su ba da magani ba.
Duk wanda ba a yi mai girka ko ba zai ba da magani ba.
Duk wanda ba a yi mai girkawa ba zai ba da magani ba, bai ma san aljanin ba, kuma shi ma sai aljanin ya haushi. Amma in ya san ya iya girka, to sai dai wani ya fi wani, kamar yanzu a malanta wani ya fi wani, to haka ma a borin wani ya fi wani.
To dakta, muna godiya. Kuma in mutum kamar yadda aka yi mai girka ya zama dan bori, ana mutum yana dawowa fresh, a cire mai aljanun ya dawo fresh kamar yadda kowa yake?
A in aka yi ma girka, aka girka aljini a kanka, ka zama mai girka ba har abada, kana nan da aljaninka. Duk lokacin ma da kake zaune aka kada aljanin naka ya hau, sai ka ji kana tsuma. Ko da ka ce kai ba za ka yi aljanin ba, wata ran ma sun buge ka in dai an maka girka, ai an girka ka, an tabbatar da aljanu a kanka. Sai dai kawai bayan zuwan addinin musulunci, kafin zuwan addinin musulunci ne ake wannan. Don haka sai bori ya zama abu biyu. Bori yanzu iri biyu ne: akwai bori addini, akwai bori magani.
Kamar yaya?
Bori wanda mutum iya da aljani har yanzu Allah ne, kuma aljani yana iya sawa, ina iya hanawa, to wannan ya saba da addinin musulunci, ya zama bori addini. Wannan haramun ne, musulunci bai yadda ba, kuma mutum shirka ce wannan. Amma bori magani shine bori da ka yadda cewa akwai aljani, amma aljanin nan ba shine Allah ba, kawai kana ba da magani ne, kamar yadda nasara likita wanda bai yadda da Allah ba, bai yadda da annabi ba, zai baka magani, shi ma wannan zai iya baka magani, to ya zama bori magani. Amma duk borin da aka yadda aljanin nan yana iya sawa, yana iya hanawa, yana da mulki a kanka, yana da abu kaza, to ya zama bori addini, wannan haramun ne, ya zama shirka, Allah ba zai yarda da shi ba. Amma kamar ni yanzu ina musulmi, ina sallan nan, amma na yadda akwai aljani, dan haka zan iya baka magani ta hanyar aljani. Kuma ma musulmin kowa ma ya yadda akwai aljani, tunda masu ruqiya ma ai sun yadda cewa aljanin ne yake shiga jikin mutum, yake sa shi yake magana, sukan kawo magani su bayar, daidai ko ba daidai ba. Don haka muka ce duk mutumin da yi magana da aljani ta bakin mara lafiya, to bori yayi, ko a ruqiya ne. Dan a ruqiya babu hujjar da aka ce a yi magana da aljani ta bakin mara lafiya. Ruqya ita ce abin da annabi yayi, ya yi tofi a ciwo, ya yi tofi ya fitar da aljani, ya yi tofi ya kwantar da aljani, ya yi tofi ga mara lafiya ya warke, ya kuma izini a yi, ya ce halal ne. Shi yana yi wa kansa, ya tofa addu'o'insa ko fadaki ko nasu ko ayatul kursi ko wani abu, ya tofa ya shafa a jikinsa. Kuma in aka kama mara lafiya yana tofawa, wannan ita ce ruqya, halacce a yi a kan mara lafiya. In an samu mutum mara lafiya, a sauke mara alkur'ani, ko a sauke mara wata aya daga cikin ayoyin alkur'ani, ko a sauke masa wani abu, ko a yi kaza, wannan ya halatta a yi haka, babu yadda wato musulunci ya yarda da wannan. To amma idan bayan an yi kuma sai aka shiga magana da aljani, zan fi shiga, a ba zan fito ba, a'a kai ka tsaya mana, a'a naki a, to wannan ya zama bori. Ta kowace hanya aka yi wannan ba ruqiya ba ce, bori ne. Don haka da ruqiyar magana da aljani da bori abu ɗaya ne. Amma waccan ruqiya ta ba za ka ga komai ba, kawai addu'a za a yi a tofa maka ko a ruwa ko a jikinka ko a karanta ko a zo kanka a tsaya a karanta ayoyi, annabi ya yi, ya yadda a yi, shi ake ce masa ruqya. Amma ruqiya a zo a tuttufa maka, a kirawo ka, yarinya tana furje-furje, yaro ana riƙe da shi, ana fita yana ba zan fita ba, wannan bori ne.
Kibla FM.
So, dakta, kamar yadda ka faɗi, ba a magana da aljani, ko kuma duk wanda ya magana da aljani ba aljani ya magana da shi ba. To da yawan ana karatu Qur'ani kuma zaka ji kamar yadda su masu ruƙiya suke faɗa, zaka sheda aw aljanin yana magana har a ce fita, za ta yiwu ma ya fita ko ya ki fita. Wannan ba aljanin ba ne yake magana, mutum din ne mara lafiya yake magana, ko ya abin yake?
Ba aljani ba ne, bori ne. Dan wato inda rigima take, idan ka yadda wannan daidai ne, to sai ka koma ka halatta bori.
Saboda me?
Saboda abu ɗaya suke yi, magana suke da aljani ta bakin mara lafiya. Aka ce haramun ne, to wannan kuma ya halatta shi? Kuma za ka iya kawo nasi an wani, an wani, an wani, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ko wani sahabi yayi magana da aljani ta bakin mara lafiya ba. Kaga tsorowa ta daga baya. To a bori aka aro shi. Amma kawai abin da musulunci ya yarda da shi shine ka yi addu'a ka tofa mutum. Wannan an yarda a ruwa ko a jikinsa. Ko kuma baya nan ma ka sauke ma alƙur'anin. Wani ba shi da lafiya yana Zaria, yana Kaduna, yana London, yana America. Daga nan a yi a sauke alƙur'ani a ce Allah wani ba shi da lafiya a gari kaza ka ba shi lafiya. Wannan daidai ne. In kuma yana nan a tafi kansa, yana gadon asibiti a sauke mara ko yasin ko izawaka ko izaja ko wani ko kulhu wallahu ko a tattofa masa, ya halatta. Amma daga lokacin da bayan an yi haka kuma a tsaya a dinga cewa aljanin ya dinga ni ba zan fita ba, a to ka dawo bori. Dan ko baka da hujja, ba za ka iya kawo hujjar annabi yayi haka ko sahabbai ba. To ko tunda annabi bai ba sahabbai ba sai kuma musulunci bai ce ayi ba, kaga bori kai. Ba ku za ka haramta bori a can kai kuma ka kawo naka ka ce halal ba ne.
Dakta, muna godiya. To ya ake gane in mutum yana da aljanu aka mai karatun Qur'ani, ya za a yi a gane aljanun sun fita? Tunda ka ce ba a magana da su su ce sun fita ko suna nan, ya za a yi a gane aljanun sun fita?
Yowa ma ya ce maka aljanin ne tukuna? Ai sun gudu ta kai aka gano yana ma da aljanin.
Saboda yana magana yana cewa ni aljani ne mai sun.
Bori kenan. Ai babu hujjar da zaka ce dan ka karanta alqur'ani an sauke shi ne dan ya zama rahama ga al'umma gaba ɗaya, da tsarkin zuciya da asan Allah. Amma ba a saukar da shi dan a yi magana da aljani ba. Dan haka babu hujjar da dan an karanta alqur'ani sai aljani yayi magana. A to haka ne, to ka je ka samu hukunci kai karanta ma alqur'anin mana aljanin ya fita. Malam, abin da ake yi ba daidai ba ne, bori ne. Shi kansa ɗan ruƙiyar da ya ce aljani ne, wa ya gaya masa cewa akwai aljani a jikin wannan? Daga lokacin da mutum ya samu rashin lafiya, ko da malariyan nan in ta yi tsanani sai ga mutum yana surutai. To kuma shi sai a ce aljani ne, kuma aljanin nan sai a ce shi ya hana mace ta yi aure. Kaga an abin da musulunci ya kora cewa da aljani an ɗauke shi shine Allah, zai iya sa zai iya hanawa, kuma yanzu ta hanyar musuluncin an da shi, an ce shi hana ta aure, an ce shi hana ta haihuwa, an ce aljani ne ya sa mata cuta. Ka mai da shi Allah kenan bayan kuma ba Allah ba ne. Aljani bai isa ya hana aure ba, bai isa ya hana haihuwa ba, bai isa ya kawo cuta ba. Saboda me? Saboda zaka iya yanka doki ko jaki ko raƙumi ka kashe shi, zaka iya, amma baka isa ka ce ciwon kai ba, baka isa ka ce ciwon ciki ba. To don haka aljani ba shi da iko yanzu ya ce kake aure, saboda ba a hannunsa yake ba. Karki haihu, ba a hannunsa yake ba. Kawai yaudara ce ta masu riƙiya da bori suka hada suke cewa daidai ne. Ba daidai ba ne, da daidai ne da musulunci ya zo da shi. Abinda musulunci ya zo da shi, idan an ga mutum mahaukaci ko an ɗauka cewa aljani ya samu wani ko ya shiga jikinsa, kawai a karanta masa abin da Allah ya sari a ƙyale shi. Annabi ya yi haka. Wata ta zo da ɗanta gaban annabi ta ce, ya Rasulullahi, wannan ɗan nawa an taɓa shi. Sai ce su ajiye shi. Ta ajiye shi, ya karanta masa addu'o'i, ya ce ta ɗauke shi. Ta ɗauke shi suka tafi, da suka dawo suka biyo, ta ce ga ya can ma yana wasansa. Kaga wannan bai yi magana da aljanin ba, kuma an zo da wani a riƙe yana tattirjewa. Annabi aka ya ce ku sake shi. Suka sake shi, ya tattara wayan rigarsa ya fusgo shi, ya tattofa masa abin da zai tattofa masa, ya hankaɗa shi, ya sake shi. Ya faɗi ya ta bacci, da ya tashi shi kenan aljanin ya fita. Kaga annabi bai magana ba. To in aka yi haka halal ne. In aka kawo maka mutumin da ake cewa ka karanta ayoyinka, halal ne ka ƙyale shi tafi, ya tafi can ya warke. Amma bayan annabi ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursi aljani zai ƙone, kuma ka karanta ayatul kursiyin ka ce fita, ya ce ba zan fita ba. A to da to wace magana za a ɗauka? Ta ka ta dan riqiya ko ta annabi da yake an karanta ma konewa zai? Ai kai babu ruwanka, karanta ka ƙyale shi tafi. In mutum ne aka zo za a sauke ma alqur'ani, malaman alqur'anin su taru, yana kwance akan gadansa na rashin lafiya ko na asibiti, wannan ya karanta izifi ɗaya, wannan ya karanta biyu, wannan ya karanta uku, a ƙare. In an ƙare a ɗaga hannu, Ubangiji saboda alƙur'anin da muka karanta bawanka gashi ka bashi lafiya, kaza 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 kaza, a fatiha a kama hanya a tafi. Wannan ya halatta. Amma duk an gama karanta kuma shikenan a ce to kai fita, ya ce a ba zan fita ba, to wallahi sai ka fita, wallahi a'a ni shekara ta kaza. Waye ake ka? A ina aka samu wannan? Da wannan da bori abu ɗaya ne.
Dakta, muna godiya sai dai mun zo mun same ka mun datse ka. Amma dakta, yanzu masu yin ruƙiya suna magana da aljanu, suna wani jan hankali za ka ja hankalinsu akan su daina wannan ko kuma su bi wata hanyar wadda Annabi ya koyar kamar yadda ka faɗa yanzu?
Ai ba za su samu kuɗi ban suka bi wannan, kamata yi kowa ya iya. Yanzu in ka zo wurina, idan ka zo wajena neman wani abu, sai ni ce in Allah da zan je karanta maka Fatiha kafa bakwai, to ba za ka ban wani abu ba, saboda ai kai ma ka iya. To Fatiha kafa bakwai, bari ni ma in je in ja. Amma in na ce maka zan ja maka Fatiha kafa bakwai tare da wani isilmi wanda ike kai baka san shi ba, to ko da ka ji sunan Fatihar, za dai ka ji akwai wani isimi, kuma zan karanta shi ne da daddare idan na yi azumi na gama da lokaci kaza, bayan na karanta a shafa, na karanta izawaka na, sai ka dinga jin ina zuwa maka da abubuwa, sai zuciyarka ta yi sai ka ban kuɗi. Don haka idan aka zo ba a wannan maganar, kawai ɗan rukiya zuwa za a yi a kawo mara lafiya wurinsa ya karanta abin nan ya tofa, ba za a ba shi wani abu ba, zai samu wani abu ba, sai ya yi wannan ƙaryar. Don haka ai yanzu sun ja baya. Lokacin da muka shigo muka ce ƙarya ne, ai mun sha turmi da su, mu ce a zo a yi jawabi a kirawo aljanin mu gani, ƙarya ce. Ruƙiya ƙarya ce, da ita da bori abu ɗaya ne. In dai ruƙiya gaskiya ne, to bori ma gaskiya ne. In kuma bori ƙarya ne, to ruƙiya ma ƙarya ne. Amma a yi tofi a tofa mara lafiya, wannan daidai ne, amma ba za a yi magana da aljanin ba.
To dakta, kamar yadda ka ce musu su kirawo, su zo a tattauna, a kira aljanin, za ka gane maganar aljani da wanda ba na aljani ba?
Yo, sun taɓa kiransa ai ga mu nan a jami'a, sai mun kirawo su ma, ba su duk shekara ma sai an yi, bana ma za a yi. In kana nan ai zaka zo ka ji. Sai mun tare da jawo da yawa, mu kirawo malamai, malaman addini ma mu kira su, mu ce ƙarya ne, ba za su iya ba mu nasi ba, da su shiru, saboda babu nasi da ya nuna cewa za a yi magana da aljani ta bakin mara lafiya. Bori ne. Amma a yi addu'a, wannan halal ne. A tofa mutum wata aya ko wani suna na Annabi ko na Allah ko na halal ne, ko a tofa a ruwa a ba mutum ya sha, halal ne. Amma a yi magana da aljani ta bakin mara lafiya bori ne, kuma ba sa warkiya. Kuma mun tambaya cewa shi borin nan me yasa yarinya budurwa wacce tana sallah guda biyar, za ta yi Fatiha biyar kenan kullum, za ta yi Ayatul Kursi biyar, za ta yi istighfari in ta gama, kuma sannan tana karatunta na Alkur'ani, tana yan abubuwanta, kuma tana lulluɓe jikinta, tana da hijabi ta, amma aljani ya shige ta? Ga wata can a tuɓe, mu a nan university, ƙawahuwansu, cinyoyinsu a waje, rabin nonansu a waje, kansu baya bana, in ta yi al'ada ba ta wanka, ba ta sallah, ba ta karanta komai, amma aljanin ya ki tafiya can wurin ya zo jikin wannan, saboda aljanin mahaukaci ne. Idan dan dai tsirara ce, waɗancan ba su ne tsirara ba, sai su zo cikin waɗanda suke istighfari, suke la ilaha illallah kullum. Ƙarya ce. Don haka ruƙiya ƙarya ce kai tsaye. Amma ruƙuya na ayi tofi na magani halal ne, amma ruƙiya a yi zance da aljani ƙarya ne, dan shi ma mai magana bai san aljanin ba. Shi in an nuna masa man aljanin yake gudu zai.
Kibla FM.
Amma mu hanyoyin da muka bi muka tabbatar muka san akwai aljanu ta hanyar borin nan suna nan, hanyoyi ne masu wahala, ko aljanin nan suna nan. Shi ko yanzu an ce ya faɗi sunan aljanin ma bai sani ba, ya faɗi gidan aljanin bai sani ba, ya faɗi inda aljanin yake bai sani ba, sai shaci faɗi. Kuma mafiya yawa da aka yi ruƙiyar ba su warke ba. Duk a 100 da aka yi ruƙiya, 99 ba su warke ba. In kuma akwai, tunda duniya ne take ji, na ƙalubalanci duk waɗanda aka yi ruƙiyar in sun warke, ba a warkewa. Amma da hanya aka bi wacce musulunci ya zo da ita, a yi mata tofi ta warke. In abu ya kuma dawa, a kuma yin tofi, daga nan har Allah ya raba su. In mijinta ne zai dinga yi mata, in ubanta ne zai dinga yi mata, in malami ne zai je yi mata ya tofa mata, in ya tace za ta yi, amma dai a dinga yi yau da gobe har abu ya tafi. Amma dai a yau mutum ruƙiya a yi zance da aljani ya warke, baya warkewa.
To dakta, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kamar yadda ka ce su ba san aljanu ba, to dakta, ina tambaya, kamar ku a nan jami'a, malaman al'ada ko kuma malaman Hausa da irin daktoci da profesa, su sun sanya aljani yake ko kuma sunayensu ko makamancin haka, kamar yadda kake kalubalanta masu ruƙiya ba su san shi ba?
A'a, ba kawai dan mutum ya karanci Hausa sai san magani ba. Ai magani kamar yadda aikin likita, wanda ya yi turanci ai ba likita ba ne, wanda ya yi injiniya ai ba likita ba ne, wanda ya yi lauya ai ba likita ba ne. So likita shine wanda ya je ya karanci, sannan shi kansa likitan wanda kuma ije yi pharmacist shine ya san magani, shi kuma likita shi ya san cuta. To mu ma a cikin mu wanda ya je ya karanci magani shi ya san magani, wanda ya karanci bori da siddabaru da tsafe-tsafe shi ya san su. Amma dan mutum yana koyar da Hausa, al'adun Hausawa kawai ya sani, su rini, su ƙira, su sassaƙa, su yanta, su gini Da sauransu. Wanda kuma ya san al'ada ta rayuwa, shi kuma ya san zamantakewa da aure da suna da mutuwa da jana'iza da takaba da waye, waɗansu nan suka karanta, kowa abin da ya karanta. Amma irinmu da muka karanci magani, to wani kuma ya san meye magani, kamar yadda pharmacist yake. Don haka ya san an haɗa abu kaza da abu kaza zai maganin ciwon ciki, kaza da kaza zai maganin ciwon ƙaba, kaza da kaza zai maganin mace, wannan zai maganin namiji. To mu kuma da muka karanci tsafe-tsafe da bori da siddabaru, kuma mun san yadda ake haɗa abubuwa ƙarya da gaskiya, to an mu ne muka san meye aljani. Mu ma sai wanda ije ya zauna ya yi nazarin aljanin ya san aljanin. Amma mu mun san aljani, mun san abin da aljani zai iya yi, mun san aljani abin da aljani ba zai iya yi ba.
Dakta, kamar yadda kace ka san aljani, duniya tana sauraron ka, gaya musu menene aljani ko wane ne aljani.
A'a, ai aljani halitta ce kamar ɗan adam. Allah ne ya halicci aljani, ya halicci mala'ika, ya halicci ɗan adam, ya halicci dabba. So jinsi ne na halittar Allah, sai dai su ba a gano su. Kuma yadda za ka iya cutar da dabba, su ma za su iya cutar da kai. Su kuma mala'iku za su iya cutar da su. Wato ƙarfi ƙarfi ne, wanda ya fi kowa ƙarfi a halitta Allah shine mala'ika. A ƙasa da mala'ika sai rauhani, a ƙasa da rauhani sai aljani, a ƙasa da aljani sai mutum, a ƙasa da mutum sai dabba, a ƙasa da dabba sai tsuntsaye, a ƙasa da tsuntsaye sai ƙwari. Waɗannan su ne. To duk wanda yake sama da kai ya fi ƙarfinka. Yanzu kai duk dabbar duniya, giwa, zaki, raƙumi da musawa, za ka iya kama ta duk ƙarfinta ka kashe ta, ka yanka ta, ka cinye, ko ka kashe ta ka ƙyale ta. Kiyashi kuma za ka iya mutsike shi ya mutu, ko kaza, ko maciji, ko waye, kaga saboda kafi ƙarfinsa. To yadda za ka iya wa kiyashin nan haka, haka kuma aljani zai iya maka kai ma. Zai iya karere ka, zai iya jefa maka wani abu a cikin cikinka, zai iya halaka ka, amma abin da ba zai iya ba, ba zai iya cewa kai ciwon ciki ba, ba zai iya cewa kai ciwon kai ba. Kamar yadda kai ma ba za ka iya cewa rago ko akuya ko dabba ta yi ciwon ciki ba, amma za ka iya kashe ta ma, ka ɗauki wani abu ka maka mata ko ka sa wuƙa ka yanka ta. Amma duk wannan abin da kake da shi ba ka isa ka ce kai yi ciwon ciki ta yi ba. To su kuma rauhanai suna sama da aljanu, su ma sun fi ƙarfin su. Su kuma mala'iku suna sama da rauhanai, kuma daga nan sai abin da Allah ya sani. To aljani halitta ne da yake tsakanin mutum da mala'ika. Mala'ika yana sama da shi, shi kuma yana sama da mu. Don haka halitta ce da Allah, tana da ƙarfi, ba a ganinta, suna rayuwa irin yadda Allah ya so, suna haihuwa, suna cin abinci ire-iren su. Annabi ya tabbatar suna nan, Alƙur'ani ya tabbatar suna nan. Annabi ya an aiko shi, ya je wajen su, ya yi magana da su, suna da sura guda a cikin Alƙur'ani. To mu a ƙasar Hausa ana samun su ne da su ne alloli. Lokacin da musulunci ya zo aka sake su aka kama Allah, to shikenan sai ya zama ƙarfin nan nasa har yanzu yana nan. Na haka 'yan ruƙiya ma suke cewa har yanzu suna da ikon su sa su hana.
Dakta, mun gode, saboda a yi haƙuri da mu, mun zo gindin maganin, muna wani abu kuma ka dawo da mu. Dakta, menene ruhani kuma kamar yadda ka faɗa, tunda mu ba mu san shi ba kuma duniya tana sauraron, tunda an yi magana aljanu, menene ruhani? Kuma ka ce ruhani yana sama da aljani.
Su ruhanai kamar mala'iku ne a ƙasa. Eh, wato mala'ika wata halitta ce ta Allah inda masu ƙarfi na haske ya yi su, su yake aikawa da saƙonsa su je wajen annabawa. In yana buƙatar a yi wani abu kamar ruwa, kamar iska, kamar duk su yake sawa a hannunsu yake. Allah kawai cewa zai yi mala'ikan iska ya saki iskar, da ya sake ta shikenan sai tsunami ta taso. Haka kuma in ruwa ne sai ya ce mala'ikan haske mala'ikan ruwa ya saki ruwa, sai ya sake shi gwargwadon yadda ake so. In suka haɗu su biyu kuma ga ruwa ga iska, saboda haka sai yi ko mala'ikan wuta ko mala'ikan kaza. To waɗannan mala'iku bayan Allah ne da Allah ya saki ragamar sarrafar da mulkinsa a hannunsu. To a ƙasa kuma mu nan su ba sa mu'amala da ɗan adam, sai dai in Allah ya aiko su wajen annaba, annaba sun ƙare, ba za a sake aiko mala'ika ya zo wajen wani mutum ya kawo masa saƙo ba. To shikenan, to sai rauhani. Rauhani shi kuma kamar ƙaramin mala'ika ne, shi yana mu'amala da mutum kuma yana da ƙarfi sama da aljani, yana sawa yana hanawa. Ma'ana zaka iya sa shi maka abu, zaka iya sa shi ya cutar da wani, zaka iya sa shi ya ɗauko maka wani abu a ɓoye. Yanzu kamar a America a ɗakin wane a waje kaza, in kana da mu'amala da mala'ika sai ka ce je ya ɗauko wani abu, sai ka gan shi a nan ya kawo shi.
Kana mu'amala da rauhani.
Shi rauhani. To mu'amala da su shine wahala, ta yadda zaka sami yadda su amince da kai, ka dinga mu'amala da su wajen kiransu da turarrukansu da ranarsu da sharaɗansu da abubuwan da za su janye da abubuwan da za ka dinga yi da abubuwan da farar ta fari ma kafin ka fara mu'amala da a rauhani tukunna sai ka yi riyaza. Abin da ake cewa riyaza shine za ka zauna kwana 40 baka ci wani abu da ya fito daga jikin mai rai ba, kowane iri.
Kana sa turarenka, kana janye-janyenka, amma duk abin da ya fito daga jikin mai rai ba za ka ci ba a kwana 40 ɗin nan, kana kuma azumi.
Kamar ya daga jikin mai rai?
Duk wani abu da aka san daga jikin mai rai ya fita ba za ka ci ba, ko me shi.
Har shuke-shuke irin sun go?
Daga jikin mai rai, abin da yake mai rai ne, to shi ake magana. In dai ba za a ci ba. In dai abu mai numfashi mai rai abin ya fita daga jikinsa, to ba za ka ci ba. Sai dai abin da ba shi da rai shi kenan ka tafi can ka je ka ci. Haka za a kwan 40. To matakin farko kenan. To sannan sai mataki na biyu, sai mataki na uku, da haka har ka mallaki rauhani. To in ka mallaki rauhaninka, to in kana so ya yi maka abu za ka iya sawa ya cutar da wani. Kamar ka ba shi wannan mukullin ka ce ya tafi cikin wancan ya sa ko cikin wani, sai je ya sa shi a cikinsa. Ko ka tafi ɗakin wani ka ɗauko abu kaza, ko ka kai wannan abun ɗakin wani. Ko kuma ka toshe fuskar wani, ka ɗebo kashi ka shashafa a fuskarta mutane su daina ganin ta a matsayin mace. Ko ka sa mata ƙwararraji caka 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 a fuskarta, duk wanda ya kalle ta sai ya ganta a haka. Bayan kuma ita lafiya ta kalau ba abin da ya same ta. Ko ku sa mata ɗoyi, saboda haka sai a samu jaba a haɗa da abin jaba a yi waɗansu abubuwa, duk wanda ya matso kusa da ita sai dinga jin tana ɗoyi. Duk wanda ya matso bayan ita kuma ba wani abu ta ba masai ta faɗa ba, tana wankanta tana komai, amma duk namijin da ya zo kusa da ita sai dinga jin tana ɗoyi. In tana da miji ma sai dinga jin tana ɗoyi, don haka sai sun rabu. Duk wannan aiki ne da malaman tsibbace-tsibbace suke iya yi suru aljanu da ruhani.
To shine ake cewa mace mai warin kashi ko mutum mai warin kashi?
A akwai na halitta. Na halitta namiji da mace yana warin kashi. Masu magani, likitoci sukan ba da magani wajen sha da wajen amfani da shi yana raguwa, wani ma yana denawa duka. Amma kuma na halitta shi wannan kamar na bakin mutum yana wari, akwai na rashin tsafta, amma mutum yana goge bakinsa yana goge zai ragu. To wanda kwa daga cikin cikinsa yake fitowa, in yi magana numfashinsa ya ɗebo shi daga cikin cikin, to wannan duk abin da ya goge bakinsa da shi ba zai daina ba. Wannan na halitta ne. Na halitta daban, wannan kuma da ake sawa mace daban. In aka shirya aka karya asirin, a sai kuma a daina ji.
Kibla FM.
Sai dakta, muna godiya. Kamar yadda masu sauraro suke saurara, muna tattauna da Muhammad Tahir Adam Adamu, wanda aka fi sani da Baba Impossible, ya mana magana akan yaren Hausa da al'adu da aljanu, har ya zo kan rauhani. To muna magana akan al'adu. Dakta, kamar yadda duniya take sauraron ka, menene kuma bokanci? Tunda mun yi magana akan aljanu da tsafe-tsafe, mun yi magana akan aljanu, to da yan bori, menene bokanci? Mutum zai yi magana da aljanu ya ce kaza da kaza, a zo wajen boka, shi duk mu'amalarsa da aljanu ma yake. Aljanu na bokaye na bori daban, aljanu a karan kansa daban, da kusa na ko ga boka, boka shi kuma ake sa ba da magani. Ya tsarin abin yake? Duk da dai ni ba ɓangare na ba ne, na yi hukunci lokaci guda.
Abin da ake cewa boka shine mai masanin ilimin magunguna, shi ake cewa boka a ƙasar Hausa. Shi yasa suke cewa likita bokan Turai. Masanin ilimin, yanzu kaga ni boka ne, ni boka ne saboda na san ilimin magani, na san itatuwa, na san yadda ake sarrafa su, na san magungunan da suke yi. Wannan shi ake cewa boka. To idan mutum bayan ya san ilimin boka, yana da ilimin magunguna, sai kuma ya je ya samu ilimin aljannu daga wajen yan bori, ya haɗa, yana magana da aljani kuma sannan yana da ilimin magani, ya zama babban boka kenan. Boka iri uku ne a ƙasar Hausa. Akwai babban boka, shine mai ba da magani kuma ya magana da aljanu, ya yi tsafe-tsafe. Akwai kuma boka ba cikaji, shi kuma shine wanda yake yawo, kawo kaza fara, kawo baka, kawo mai wake-wake, kawo kaza, ya ta hada ya cinye ya handame. Shine boka cikaji. Sai kuma boka ba na tsaki. Shi boka ba na tsaki, shi kuma idan yana yawo yana cewa a tambaya ga boka, mata za su fito su kawo 'ya'yansu, ya ba su maganin baki, ya ba su maganin fara, ya ba su maganin bulala, ya ba su maganin tasa, ya ba su maganin zawo, ya ba su maganin hangun, ya ba su maganin haka. Matan kuma ya bata maganin farin jini, ya bata maganin hau, ya bata maganin kaza kaza. Wannan shine boka ba ni tsaki. Shi bai kai wancan ba, baya magana da aljanu, yawansa kawai yake da burgamansa da magungunansa a ciki. Amma shi babban boka yana ba da magani kuma yana magana da aljanu kuma yana tsafi.
Wannan shine babban boka. To kamar yadda ka faɗi boka ya ƙwaya uku, kuma ka ce kai ma boka ne, kana wani tsaki, kana wani matsayi?
Idan na iya kowane.
Har na magana da aljanin da na ba da da na wannan.
Na iya magana, saboda mu nan yin jami'a ne. Eh, mun yi research mun kai. Saboda haka ni a lokacin da nake, na kwana a gindin bishiyar tsamiya, na kwana a cikin kogon kuka, na kwana a cikin abin nan din gabaruwa, ban san ko sau nawa ba. Na kwana a makabarta fi sau 40. Saboda ina janye-janye, in sa hannuna a kabari sai asuba in cire, na yi babu adadi. In je bakin kogi ina janye-janye, ina janye-janye, ina janye-janye, su magagadin nan, su watari, su Wudil, su abin nan, duk na je na kwana a gindin kogin. Wata ran ya kawo ina tsaye, wata ran kawai in dinga jin rogogogogogo, saboda na san aljanu nake nema, don haka ba zan firgita ba, ina zaune. Na sha ganin macizai tsallaka. Saboda haka wajen neman abu, na je Nijar, na je Burkina Faso, na je Sudan, na je Afirka ta Kudu, na je Kenya, na je Niamey, na je Chadi, duk wannan wajen neman aljanu. A cikinmu nan na je ƙasar Tibi, na zauna tare da su, na shiga Yarbawa, na ga yadda suke tsafe-tsafen su, mun kokoyi abubuwa. Na je Ghana wajen Asanti Kotoko a lokacin da nake rubuta digiri na na uku. Shekara 3 ne ina yawo a ƙasashen Afirka, ina kuma rubuto abubuwa. Saboda haka na iya komai, shi yasa nake ce da bokaye ƙarya suke yi, yan rukiya ƙarya suke yi, yan bori ƙarya suke yi, duk su zo ga mu. Shi yasa mun tada taron mu na jami'a, kakan ji nakan yi furci in gaya wa kowa abin da na gana ma, saboda na iya, mun iya, mun iya magani, iya makar, mun iya siddabaru, mun iya tsatsiba. Da na san zaka zo da sai nema kuɗi ka tafi da su irin na garinku can America.
To dama abin da nake so in tambaya, za a yi gane ka iya kowanne, ko kuma a kwatanta mana ƙwaya ɗaya wanda ko mutane ba sa gani, duk da dai wannan ya za a gane ko mutane.
Bayan ka nan ka ga kwalba nan na shigar da kwai a cikin ta, ɗauki ka gaya min yadda ne na shigar da ita. Ɗauko ɗayar kuma ga nan na shigar da layu a
To masu sauraro dai ya nuna mun kwalba ga ta nan da kwai ɗaya kuma da layu ɗaya kuma ban san ko menene ba, ga dai a rufe.
Ga ta nan da an sa ta, ga ta nan an sa mata allurai, an yi rubutu, an ɗaure, kuma kwalbar yar karama, amma ji abin da muka sa, ta ina muka sa shi, ko ka duba ka gani in fasa kwalbar muka yi. Daga kwalbar ka jujjuya.
A'a, dai gani na ni ban ga inda aka fasa ba, kuma ƙofar kwalba yar karama, amma ga kwai ƙato a ciki, ga ƙwaya huɗu.
To.
Kwai ƙwaya huɗu da layoyi a ciki.
Da kuma ɗayar fa. Ɗayar kuma ga ta nan mun ma sa abin nan mun ɗaure abin nan.
Da kaca na ga wata ankwa a ciki.
Yauwa, sannan mun yi rubutu, sannan gashi nan mun sa basilai da allurai, kuma ƙofar kwance ka gani ta ina muka sawo ta. A buɗe mana ka gani ta ina aka yi aka sa abu, ko kuma mun fasa kwalbar ne, to kalli bakin kwalbar.
To inda na ga bakin kwalban nan ɗan ƙarami wanda ko ɗan yatsa na babba ba lalle ba ne ya wuce ta wajen, tunda na gwada na ga ɗan yatsa na bai wuce ta wajen ba. To wannan duk yana daga cikin
wannan su dabarin. Saboda haka ba yadda za ka yi, ga su nan. Ɗauko ɗaya layar kuma ga ta nan. Wannan ba dan ne maka izini ba da yanzu wani abu ya same ka, ɗauko ta.
Wannan kenan.
Eh. To me a jikinta ka gani?
Na gani laya a rufe.
To.
Da wata layar a samanta an ɗaɗɗaure da wasu almi ankwa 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 kaca kaca.
Wannan kuma abin da muke yi da ita shi kuma daban. To ɗauko ɗayan ƙaho ga yi can.
To na ga ƙaho ƙwaya biyu da laya an ɗaure a waje ɗaya. Da ƙatuwar laya da ƙaho ƙwaya biyu. Ma sauraro ga yadda dai ina gani kai tsaye gashi ina gani na ga ƙaho ƙwaya biyu a ofis ɗin Baba Impossible, babban lecturer a Jami'ar Bayero, masanin Hausa ko masanin al'adun ƙasar al'adun Hausa, kuma wanda da kansa yawa kansa kirari ya ce shi boka ne. To a ciki kuma ga yana na ga wani ƙoƙo da dai ban san ƙoƙon menene ba, da kwalbobi ƙwaya biyu da ƙwayawa biyar, da babba da ƙarama da madaidaiciya da madaidaiciya da wata laya a ciki. Ban san ko menene a cikin ƙoƙon ba.
To saboda haka mun an zo irin waɗannan abubuwa mukan gwada. Kuma yanzu kai ma yanzu in kana son ka je ka gaya wa mutane, in kana son ka ɓata, ba za ka iya kai kanka gida ba sai an neme ka. Ba daga nan gurin wani abu zan ja kawai in hura ma iska.
In ka fita daga nan gurin ba za ka kai kanka gida ba. In kana so, tunda mutane suna ji, ka ce eh, kuma in ka kai kanka gida ka ce ƙarya ne, na kai kaina gida.
To yanzu ban kai kaina gida ba, sai dai wani ya kai ni ko kuma.
Ai ka bata kenan, sai an nemo ka za a kai ka gida, ba za ka iya kai kanka gida ba.
Ai ɗan jarida ne, a tausaya ba saboda in yaɗa duniya ta.
To ai ba zan, to ai don haka ne zaka gane. Yanzu da na fara birhatihin tatilihin duranin
Ai ba sai ka, a'a, ai ba sai ka faɗa.
Wallahi kana fita daga nan sai ka rikice.
To ai na rikice a burko din sai ya tafi waye ta tafi maimakon in yaɗa duniya ta ƙaru.
To saboda haka in kana son ka ga waɗansu abubuwa kuma wannan wani lokacin ka zo mu nuna maka wani abu. Duk mutumin da ya zo ya ce ba gaskiya ba ne, za mu iya cewa haka ne. Kuma tunda kana da mata, shikenan yanzu ba bata za ka yi ba. Ka ce in haɗa ka faɗa da matarka yanzu daga nan ka je gida ka gani. In kai faɗa maka gaya duniya cewa ƙarya ne, na zo ta karɓi ni hannu biyu. Wallahi wallahi daga nan gurin, daga nan in ka fita kana zuwa gida wallahi sai kun yi faɗa. Kacan kacan sai an shiga tsakaninku. In kuma ka ce a'a mu jarraba yanzu.
A ya haƙuri, ni ba zan so duk wani abu ya faru da ni ba.
Ai shi ne wai dan ka ga ka san muna da asararu na abubuwa da za mu iya sawa, za mu iya hana. Mallam, shekara 5 ɗin nan da muka yi ana research ɗin nan dan labura dan jami'a ta tabbatar, shi yasa muke ƙara duniya ta ji akan harkar tsubbu da siddabaru da bokanci da bori. Mun nan department ɗinmu mun yi agar, kuma mun a shirye muke mu yi magana da kowa, kuma duk lamarin da yake bayan ƙasa ko duk wani mashirikin da yake bayan ƙasa a shirye muke mu buga da shi. Kuma abubuwa suna yi, suna yi kamar yadda na kwatanta maka yanzu.
Na gani.
Eh, yanzu in ka ce tunda baka son ka bata, to matarka ku faɗa, eh, shikenan fita ka tafi. Daga nan wallahi kana zuwa gida, wallahi sai a gidansu zaka tsince ta.
Kibla FM.
Kun yi faɗa kenan sai an shiga tsakaninku, Allah da kyar za a dawo da kai.
A ni ma dakta ba zan so ni faɗa ba, dai a nuna min wani ɗan abun wanda ba zai gagare ni ba, ko kuma wani abu na farin ciki.
To in ƙara mata san, in ƙara maka santa.
Eh, ina son haka.
A ranka yanzu ka dinga jin ba za ka yi, ko kana son hana ka bacci yau?
A'a, ba na so.
To.
Hana bacci kamar yaya?
Ba za ka yi bacci ba yau.
Kamar
Ta jinta a ranka ba za ka yi bacci ba.
A dai ƙara mata sona a raina.
A kai ne za a ƙara mata san ta a ranka.
In an yi haka ba laifi ba ne.
To shi ke. Wannan ka gaya wa mutane.
To, ba sauraro, ana sauraron Kibla FM wanda muna sauraron Muhammad Tahir Adam wanda aka fi sani Baba Impossible. Yanzu yana ce, ya ce zai hana ni in je gida, na ce ayi haƙuri, kuma ya ce zai raba ni da mako, zai haɗa ni rigima da matata, na ce ayi haƙuri, amma yanzu ya ce zai ka.
Na yau ba za ka yi bacci ba, tangaran za ka kwana idan ka biyu.
To ai kuma ya je ya cutar da ni.
Ba zai cutar da kai ba. Ya jarraba haka ka gani. Allah ya tangaran nan ba za ka, ko ka kwanta ba za ka yi bacci ba. Ka dinga sake-sake kenan, ka saka wannan ka kwance wannan, ka saka wannan, sai gobe wallahi.
Yanzu alfarmar da nake nema, duniya tana sauraron ka. A gaya musu magunguna kamar ƙwaya biyar wanda yake da cuta kaza zai in haɗa da magani kaza zai kaza. Duk da dai ba mu zo mun yanki fom ba, mun shiga jami'ar Bayero, mun samu wannan, mun shiga aji an koyar da mu, za mu a babu ilimi kyauta kenan.
Idan misali yanzu kunama ta harbi mutum, in aka samu kyankyaso aka sa ruwan kyankyason a gurin, yanzu yanzu za ta faɗi.
Ɗaya kenan.
Eh.
Ɗaya kenan.
In kunama ta harbi mutum, maimakon a tsaya a taba ta gugu a je, a'a, sai a samo kyankyaso, sai a faska shi, sai a ɗebi ruwan wannan kyankyason, ana sawa tana faɗuwa inda ta harba, inda ta harba, ana sawa tana faɗuwa, ana sawa tana faɗuwa. Wannan babu shan ruwa, babu tsallake hanya. Akwai wani itace da ake ce masa madubi. Madubin nan kowa da kowa ya san shi. Idan mutum yana da ciwon hawan jini, ciwon sukari, ciwon siga, wanda ake ce masa diabetes, to sai ya samu garin ita wannan saiwa da ake ce mata madubi, sassaƙen madubi, sai ya jiƙa. Da ya sha sai jinin ya ƙasa. Ba a sha da yawa saboda kar jinin kuma ya ƙasa ya ƙare. Amma kana sha jinin ka zai ƙasa, zai dawo daidai, wato suga, sorry, ina cewa jini, siga, sigarin ka zai ƙasa. Don haka sai ka je a awo. Idan mutum zai sha, ya je ya auna shi, likita ya ce yau sukarin ka yana 140, to sai ya zo ya sha. Gobe kuma sai ya koma auna shi ya gani yana a nawa. To in zai ci gaba da sha sai ya sha, in ba zai ci gaba da sha ba sai ya dinga tsallake. Amma tana saukar da ciwon shuga gaba ɗaya, abin da ake ce masa madubi. Akwai tsaltsali da matsinka. Idan aka samu matsinka wadda ake ce mata habbul haro, Idan mace ta haɗiyi ƙwaya ɗaya, shekara ɗaya ba za ta haihu ba. Ko me za ta yi ba za ta haihu ba, za ta ɗau ciki ba. In ta haɗiyi biyu, shekara 2. In ta haɗiyi uku, shekara 3. In ta haɗiyi huɗu, in ta haɗiyi biyar, in ta haɗiyi bakwai, to ba za ta kuma haihuwa ba. Amma daga ɗaya zuwa shida, sai bakin wannan shekarun wallahi za ta haihu. Yana nan ana ce masa matsinka, da Larabci ana kiranta habbul haro. In aka tura maka, tana nan, masu sayar da magunguna suna sayar da ita, masu sayar da turarruka, da an ce musu habbul haro sai su ɗauko su bayar. Saboda haka in ka siyo sai ka zo ka ba matarka. In za ta sha sai ta yi tsarki na wata, wato yau ta gama za ta fara sallah, to da magariba sai ta ɗau uku za ta sha, biyu za ta sha, biyar za ta sha, adadin da ta sha wallahi sai wannan shekarun za ta haihu, za ta ɗau ciki. Ko me za ta yi? Wannan family planning ne gidi, tunda ka roki a ba duniya abubuwa guda uku a bayar. In mutum ya yi ya ga ba daidai ba, ga mu ya tambaye mu. Duk wani abin da muka faɗa daidai ne. Guda uku nan ba ko ɗari mun bayar. In ana neman wani abu kuma ana neman wani abu daban.
To dakta, mun gode, Allah saka da alkhairi, amma duk da haka ba zan bakka ba saboda ba ma so mu bakka ba mu dan taɓa wani abun ba. Ya za a yi mu gane mutum kamar yadda ka ce za ka yi min aboka in je gida ko makamancin haka, kamar harka bori, in ga kamar mutum an yi yare wanda ya fita daga irin yaren ƙasar yaren Hausa ko yaren wanda ba Hausa ba, ya ake gane? Ko kuma za a dan kwatanta mana shi yanzu duniya ta saurara? Duk da dai ba gani muke a bidiyo ba, amma kamar yadda na zo ofis ina ganin ofis, na tabbatar na zo ofis ɗin Baba Impossible.
A'a, shi harka ta aljani, aljanin daban, mai aikin aljanin daban. Kamar likita ne, idan likita yanzu zai tiyata, zai shiga, zai sa kayansa na tiyata, ya shigo cikin tiyata, ya kwantar da mutum, ya sa masa wannan anesthesia din, ya sumar da shi, ya yanka cikinsa, ya fito da wani abu, ya kare, ya kamo hanya. In ban da shi da abokan aikinsa, ba wanda ya ga me ake ciki. Hatta wanda ake yi wa tiyata din baya sanin me ake ciki. Sai an ɗinke shi, an gama, an dawo da shi kan gadonsa. Awa ɗaya ne, rabin awa ne, awa 2 ne, awa 3 ne, anesthesia din ta sake shi, sai ya farka. To in ya farka kawai ganinsa zai akan gadonsa da ƴan uwansa a kusa da shi, kuma kwana ɗaya biyu yana ciginya ya warke. To likitan shi ya sani. Don haka masanin ilimin aljani shi yake sanin abin da ya faru daga harkar aljani. Amma ba za a iya kwatanta abu tun da ba aljanin aka hau ba. Amma yanzu da an samu wanda yake da aljani ya hau, to a nan ne za a iya ganin abin da za a yi masa, wato practical ido ya gani. Amma yanzu sai dai a ce ana hawa aljani ko ba a hawa, ana sauka, ana kaza, hanyar ruqiya da hanyar abin nan. Amma da ruqiya ta magana da aljani, da yadda da aljani, da cewa aljani yana iya hana mace haihuwa, yana iya hana ta samun miji, yana iya duk wannan, da ita da bori hanyarsa ɗaya. Amma ruqiya na ayi addu'a, ayi tofi, kawai a kama hanya a tafi a jira Allah ya warkar, wannan musulunci ya yarda, annabi ya yi umarni ayi.
Yau dakta, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Me za a gaya mutanen duniya wanda suke sauraron ka?
To ina gaya wa duk duniyan nan cewa mu riƙe yaren nan namu na Hausa, mu riƙe addinin nan namu, abubuwa guda biyu. Musulunci shine addini na gaskiya, kuma a tsaya a kansa. Mutum kada ya bar duniyan nan ba yana kan addinin musulunci ba, kuma kada ya bi malamai inna rududu. Malamai sun shigo yanzu iri-iri masu jan mutane zuwa ra'ayinsu. Kada ya riƙe waɗansu, ya bi inda gaskiya take karɓa. A harkar magunguna mutum ya tsaya ya je ya ga likita. An ci gaba yanzu, ana awo, ana kaza, ana kaza, ana allura, ana kaza, a bi hanyar likita. In abu ya ci tira, a zo wajen malamin, a zo wajen masu gargajiya a karɓi magani. Kar a matsa, mafiya yawa ba na gado ne, gado a magani baya yi. Wanda ije ya nakalci magani shine mai yin magani na gaskiya. Kuma mu musulmi da zaman lafiya a kasan mu, ina kira da al'ummar duniya mu zauna lafiya.
So dakta, muna godiya. Wannan tasha Kibla FM da take yaɗa shirye-shiryenta da Hausa, ita kuma wani abu za a gaya mata?
To muna son dai lallai ta zama tana da alaka da Jami'ar Bayero, saboda nan ne tushen Hausa. Akwai abubuwa da za mu amfana da su, akwai abubuwa da za mu aika musu da su. A website ɗinmu daga nan gurin za mu iya aika musu da waɗansu abubuwa. Duk lokacin da muka yi wani biki na Hausa, za mu iya aika musu da audio da kuma video na al'adunmu da abubuwa da littattafan da aka yi da abubuwa. Muna son mu samu alaka da mu da su, tunda duniya suke wa burin ƙasa Hausa, mu ma kuma duniya muke wa, za mu taimaki juna da mu da su.
Dakta, muna godiya, Allah saka da alkhairi, sai ai sallama da masu sauraro.
To jama'a, a madadin Jami'ar Bayero, sashen nazarin harsunan Najeriya, ɓangaren magunguna da al'adun Hausawa, ina cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda masu sauraro suka saurara, mun tattauna da Muhammad Tahir Adam Baba Impossible, wanda aka fi sani Baba Impossible, babban lecturer a Jami'ar Bayero wanda kai matsayin dakta. Mun tattauna da shi akan al'adun Hausa, menene Hausa, kuma akan harka aljanu da bori. Kuma mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah raya zuri'a, Allah ya sa ai kyakkyawan ƙarshe. Mai rahoto Kabir Muhammad, jihar Kano, Najeriya.